Ni ɗan uwa.
Kanwa gare ni 'yar uwa.
Yaya, ina da damuwa.
Kanwa, ki daina damuwa.
Yaya, ina da damuwa, na kasa in bayyana wa kowa.
In har kina da damuwa, taho garan, kar ki je ga kowa.
Salam, salam, salamu alaikum, yaya gare ni ɗan uwa. Na zo da girmamawa da sallama bayan dubu na gaisuwa. Sako cikin wasiƙa na so a yanzu na zo isarwa. Yaya, ina da damuwa, ba ta faɗo ga kowa. Sai dai da ka zamo kwafin uba dole zan sanarwa. Sannu da ƙoƙari yaya, ka zamo min bangon majingini. Duk damuwa idan na shige ta a kai ne ke bani magani. Ka zama mai kulawa gare ni, ga tausayi da alhini. Zan so ka ƙara yin jini, mata muna da rauni. Sannan akwai jini na bukatu da kullum suke ta ƙaruwa. Mata muna da rauni, sannan gare mu akwai buƙata. Ka san akwai lalura kanmu da Allahu ya kadata. Wato ina nufin al'ada da ke zuwa mana wata wata. Ni gashi ban da mafita, kai ɗai ka zama gata. Komai shirin sanar da buƙatar kunya take hanawa. Sometimes ina cikin makaranta ko tafi a lungu. Duk sa'ilin da saƙon ya zo garin sai na bi na tsargu. Tilas na lalubo tsumma ko kyalle na ɗaura ƙunzugu. Ga zamani da tugu, cututtuka na rubdugu. Ka san mafi yawan su lalurori sa'in suke tururuwa. Ni gashi bana taka samari don raya ilimina. Kuma ina da su bai kyautuwa in kai buƙatuwana. Domin mafi yawansu da wannan damar suke hiyana. Shi ne ya sa na adana kima da tarbiyana. Amma na biɗa ga kowa sai kun ga babban yaya uba. Bara dai in tattare zancen nan in dunkule wuri ɗaya. Ni auduga ta mata sanitary pads nake ta inkiya. Shi ne nake buƙatar ka taimaka min da ɗan abin siya. Ƙanwarka mai biyayya, Amina Hamza Zaria. Ke ma kan uwa ke yi ta ce da ni ma in miƙa gaisuwa.
Amin, amin, alaiki salamu, sista gare ni yar uwa. Amsar saƙon wasiƙa ne daga yaya zuwa ga kanwa. Kafin na karanta duk saƙon ki, wallahi na yi gamsuwa. Zan so ki min afuwa, sannan ki daina damuwa. Ba auduga ba zan riƙa turo ku har ɗan kuɗin kashewa.